Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Ɓoyayyar Manufa, wallafar Maimunatu Tijjani Iyam. Dangin su Baffa ne da na Dada da kuma na Umma, sai kuma Adda Azima da kuma Abashiya suka zo. Na gaishe su cike da girmamawa, duk suka amsa min fuskokinsu a washe. Iko sai lillahi. Ke ko Aisha, ina kika samu waɗannan kujeru masu laushin tsiya haka? Kana zama yana lotsewa da kai. Furcin Gwaggo Azumi kenan da take matsayin uwa ga Umma, domin ita ce ta riƙe ta har ta aurar da ita bayan rasuwar iyayenta. Na kasa cewa komai illa ƙasa da na yi da kaina, ina murza yatsan hannuna da aka feshe shi da ƙunshi. Adda Azima ta taɓo kafaɗata tare da faɗin, "Ina kayanki suke?" "Suna wancan ɓangaren." "Kamar ya suna wancan ɓangaren?" Gwaggo Azima ta yi saurin katse ta da faɗin, "Me haka Azima? Ai ke abin ki taya ta murna ne da farin ciki, Allah ya mata ilhama ta tsinci dami a kali. A wannan zamanin wani namijin ne zai yi waɗannan ɗawainiya ga matarsa ya sauya mata komai lokaci guda? Ke dai ‘yar nan wallahi sai son barka. Allah ya rufa miki asiri, ya rage naki ki yi wa kanki karatun ta nutsu, ki yi masa biyayya daidai iyawarki." Har yanzu ban ɗago kaina ba na amsa cikin faɗin insha Allah. Suka tashi suka shiga ɗaki, ban ɗaki da kuma kicin, duk suka gani suna ta yaba ƙoƙarin Abdulhamid da gwada tsaruwar kayan da aka zuba. Adda Azima ta ja ni ɗaki ta titsiye ni da tambayar, "Ki faɗa min gaskiya Aisha, ke kika buƙaci wannan kayan daga gare shi ko kuma kin raina ƙoƙarin su Baffa ne wajen ganin gazawar su game da kayan da suka yi miki?" Na sauke katuwar ajiyar zuciya mai matuƙar ƙarfi da kuma sauti, sannan na samu zarafin faɗin, "Wallahi Adda, ko ɗaya ban roƙe shi abin da kike zargina da shi ba. Mahaifiyarsa ce ta ce kayan wai ba su yi ba, wai za ta ji kunya a wajen ƙawayenta idan suka ga kayan, shine ta ce a cire su a sanya waɗannan." Ki Aishatu, ki ji tsoron Allah, mahaifiyar ta sance ta ce haka? Na ɗaga mata kaina cike da son tabbatar mata da gaskiyar zance na, ina mai ɗorawa da faɗin haka ta ce. Da farko ta ce a mayar da kayan gida, shine ya bata haƙuri aka bar su a wancan ɗakin. Ina iya jiyo bayyanar ajiyar zuciyar da ta sauke, kana ta riƙo hannuna ta riƙe gamgam cikin nata, ta ce kar ki gaya wa kowa wannan maganar, ko da kuwa Umma ko Dada ne suka buƙaci jin inda kayanki suke. Ki shaida musu kawai canja miki wasu yayi, naki an adana miki su, kar ki faɗa wa kowa cewar mahaifiyarsa ce ta ce a cire kayan, kin ji ko? Jikina gaba ɗaya yayi sanyi ƙalau, na ce to insha Allah zan yi yadda kika ce Adda Azima. Ina fatan babu wani matsala ko? Sai da na yi dogon tunani sosai kafin na ce da ita babu komai. Ta jinjina kanta ta sakar min hannuna da ke sakale cikin nata. To za mu tafi. Dan Baffa ya yi gargaɗin cewar kar a daɗe a gidanki saboda tare kuke da 'yan uwan mijinki. Kar su ga kamar wani abu ne ya kawo mu. Na yi saurin riƙe hannunta da hakan ya sanya ta komawa ta zauna daga yunƙurin miƙewar da ta so mai. Dan Allah ku zauna a nan. Zuwa bayan azahar akwai mutanen da za su zo. Ta ce na zama cikin shiri. Ban san yadda zan yi ba ne ni kaɗai. Kwantar da hankalinki, za ki iya insha Allah. Wasu kalan baƙi ne? Ƙawayenta ne da wasu daga cikin danginsu. Ta ɗan yi jim kana ta ce shikenan, bari na yi magana da Gwaggo Azima. Ko ni ce sai na zauna. Su kuma sai su wuce gidan Abida. Dan ita ma ba a koma mata ba tun daren jiya. Na amsa mata da to. Muka fito tare da ita zuwa falon. Sanda muke shigowa yayi daidai da lokacin da Asabe da wasu mata guda biyu suke shigowa da kulolin abinci da lemukan gora masu sanyi. Suka gaisa da dangi sannan suka fice. Sun ci sun sha sannan suka fara haramar tafiya bayan sun yi sallar azahar. A lokacin ne Adda Azima ta ce na yi wanka. Ta sanar da Gwaggo Azumi abin da ke gudana. Ita ma ta yi na'am da akan ta zauna ɗin tare da ni. Wata doguwar rigar atamfa kalar ja da aka ɗinka min daga gida. Shi ta fidda min ta ce na sanya, ta ɗaura min kallabi sannan ta zaɓo min wata lafaya mai ruwan madara daga cikin kayan lefe na ta naɗa min, ta gyara min fuska ta tsaf tare da feshe ni da turarruka masu daɗin ƙamshi. Na ƙara fitowa fes a matsayin amaryata daga sama har ƙasa. Na kalli kaina a madubi ina jinjina kaina. Na juyo ina kallon ta ina cewa ki cire kayan da za a raba wa dangi da kuma naku daga cikin kayan lefen. Ta waro idanu ta ce ke rufa min asiri, ko safiyar yau sai da Baffa ya yi gargaɗin cewar bai yarda an taɓa komai daga cikin waɗannan kayan ba, don haka ki bar kayanki kawai.
Take na ji ni a wani irin yanayi daban, na zauna a bakin gadon ina cewa, ba fa fushi yake yi da ni har yanzu ko? Wallahi kowane irin farin ciki nake yi idan na tuna hakan sai na ji gaba ɗaya na nemi walwalata na rasa. Ta tausasa aman muryarta ta ce, baya fushi da ke, kuma a sannu a hankali komai zai wuce kamar babu wani abu da ya taɓa faruwa insha Allah. Sallamar da aka yi a ƙofar ɗakin ne ya dakatar da ni daga maganar da na yunkura da nufin furtawa. Adda Azima ta amsa. Asabe ta shigo ta durƙusa har ƙasa ta ce, Hajiya ta ce a zo a sanar da ke idan kin shirya ki fito, baƙin nata sun iso. To za ku tafi tare ne ko kuma za ta biyo bayan ki ne? A'a, za ta biyo bayana ne, kawai dai na zo in sanar da ita ne. To ga ta nan fitowa. Adda Azima ta amsa mata har ta fice daga ɗakin ban ɗauke idona daga gare ta ba. Adda Azima ta ƙara gyara min lafayar tare da jawo shi ya ɗan rufe min rabin fuskata. Ta riƙo hannuna muka fito bayan ta gama jaddada min cewar na nutsu kuma kafin na yi komai na yi tunani na kuma san yadda zan amsa musu maganganunsu. Muna jiyo tashin maganar mutane a falon ƙasa-ƙasa. Cike falon yake da jama'a, muka shigo muka zauna, wata mata ta rangaɗa guda, muka gaishe su a ladabce. Duk suka amsa mana. Wace ce amaryar a cikin ku? Adda Azima ta yi musu nuni da ni. Matar da ta yi zancen ta yamutsa fuska ta ce, yanzu Hajiya, duk kyau, nasaba, dukiya da ilimin Abdulhamid ya rasa wacce zai aura sai wannan yarinyar? Wannan reno zai yi kome? Duk suka saka dariya kafin Amma ta ce, kin san an ce so gaman jini, shi kuma wacce ta yi masa kenan. Haka ne kam, ta kuma faɗa a daƙile. Raina ya sosu sosai amma na danne zuciyata. Nasiha suka yi min a taƙaice. Sannan suka fara cin abincin da Asabe ta jera sanan cikin falon ɓangare na. Har suka kammala ba su ce da mu mu tashi mu tafi ba. Haka nan mu ma ba mu gusa ba sai da suka tashi tafiya suka buƙaci lambar asusun ajiyata, na ce da su ba ni da shi. Sosai suka yi ta yin mamaki, kwatankwacin irin mamakin da wanda ya ga wani da bai iya wani aikin ibada ba kuma baya neman sani a kansa. Suka ajiye min wasu kuɗaɗe suka tafi bayan na yi musu godiya da fatan sauka lafiya. Suna gama fita na janye lafaya daga kaina zan yi magana, Adda Azima ta yi saurin taron numfashina. Ki yi haƙuri, shi ne kawai abin da zan iya faɗa miki. Domin shi kaɗai za ki riƙe ki ci riba a rayuwarki. Wasu hawaye ne suka gangaro min. Na ce, ki kai wasu Umma kuɗin su san abin da za su yi da su. A'a, ki ajiye a wajenki, ki fara nuna wa mijinki tukunna. Alabashi sai ki yi dukkan abin da kika yi niyya da su. Lallashi na ta dinga yi da bani haƙuri. Na sha jin ana yi wa amarya huɗubar haƙuri a mafi yawan lokuta. Sai dai ban yi tsammanin cewar tun daga wayewar ranar da aka kai ni gidan miji zan ci karo da hakan ba. Ya jikin Hamma Ahmad? Da sauƙi dai, ya ɗan ɗaga har ya fito waje. Na dafe ƙirjina na ce, na shiga uku. Dama sosai ne rashin lafiyar? Sai da ta gyara zamanta sannan ta ce, da sauƙi dai kawai za a ce. Na yi shiru ban ƙara cewa komai ba. Halin da yake ciki ya yi min tsayuwar ƙayar kifi a raina. Sai da ta yi sallar la'asar sannan Abdulhamid da wani abokinsa ɗaya suka shigo, suka gaisa sosai da Adda Azima. Ya sanya aka mayar da ita har gida. Bayan na yi sallar isha'i na zauna akan sallaya na zuba tagumi. Ya zo ya zauna a gabana tare da naɗe dukkan ƙafafunsa waje guda tamkar mai zaman tahiya. Ya ɗaga min gira ya ce, wannan tagumin fa na menene? Na sauke numfashi tare da yin ƙasa da kaina na ce, babu. Ban rabo ki da iyaye da ƴan uwanki don na dinga saka ki tagumi ba. Ina so na ganki kullum cikin walwala, sannan ba na so kina ɓoye min dukkan wani abin da yake damun ki, dan Allah kin ji ko? Na gyaɗa masa kaina alamar na ji, yayi ɗan murmushi kana ya ce, kin amsa na ji. Ya ce, yauwa, don Allah, kin ga bayan amanar ki da iyayenki suka bani. A ran ɗaurin aure da safe, Hamma Ahmad ya roƙe ni da na dinga kulawa da ke sosai, na kuma zamo bango a gare ki da zaki jingina da shi a duk lokacin da kika shiga wani matsala. Na kuma yi masa alƙawarin ƙawata rayuwarki da farin ciki mara yankewa. Ji na yi tamkar an sanya igiyar kirtani an ɗaure ni da shi, na gaza cewa da shi komai. Cikin raina ina ƙara jinjina matsayin Hamma Ahmad a gare ni. Baƙin amma sun zo, ina fatan komai ya tafi daidai ko? Ba zan iya tambayar ta ba, shi yasa na tambaye ki. Zancensa ne ya katse min hanzari, a hankali na furta, babu wani abu, komai lafiya, har kuɗi ma suka bani masu yawa. To alhamdulillah, ina can ina tunanin abin da zai faru. Yayi ɗan jim kafin na ji hannayensa akan nawa. Na ɗago fuskata, idanunmu suka sarƙafe cikin na juna. Na kasa ɗauke nawa kamar yadda shi ma ya kafe ni da nasa. Danginki ba su ce ina kayanki ba da suka zo? Na yi nasarar janye nawa idon gefe guda, na ce ba su ce komai ba, da suka tambaye ni na ce da su suna ɗaya ɓangaren kawai. Kin zaɓi ki ɓoye musu gaskiya kenan? Na furzar da iska daga bakina na ce, in dai ina son ka, ai dole in zama mai kare ka a koda yaushe a kuma gaban kowane ne. Ban yawo ne ba, na ji ya jawo ni jikinsa yana furta min kalmar godiya. A nan sashin muka ci abincin dare. Washe gari da safe bayan mun shirya Muka je gaida Amma a nata ɓangaren. Tana zaune a kan lallausan kafet ɗin da yake malale a cikin falon, tana karanta wani ƙaramin littafin addini a hannunta, da siririn farin gilashi a kan karan hancinta. Ta ɗago ido ta yi mana kallo ɗaya tare da mayar da kanta ƙasa. Muka ƙaraso muka zauna tare da yi mata sannu. Sai ta ja lokaci kafin ta rufe littafin ta ajiye a gefe guda, sannan ta amsa gaisuwar tamu. Sai yanzu ka samu fitowa? Yayi ƙasa da kansa yana so ƙeyarsa yake faɗin, "Amma wallahi mun makara, ba mu tashi da wuri ba ne." Ta jinjina kanta ta ce, "Ko sallar asuba baka fita ba, lafiya?" Ya ce, "Sanda na tashi har an shiga, sai kawai na yi sallar a gida." Shiru ta yi na wasu daƙiƙu sannan ta ce, "Ba laifi, hakan ma ya yi." Tana rufe bakinta Asabe ta yi sallama tare da dire kulolin abincin da ta riko a hannunta, ta kuma komawa ta ɗauko plate. Na yunƙura da nufin taimaka mata, muryar Amma ta dakatar da ni da faɗin, "Koma ki zauna, ba aikin ki ba ne." Jikina ne yayi sanyi ƙalau, na koma mazauni na na zauna tare da yin ƙasa da kaina. Sai da Anta Alawiya ta shigo, na ɗago na gaishe ta, ta amsa min tana yatsa na fuska. Sai da muka gama cin abincin Asabe ta dawo, ta tattare kwanukan ta gyara wajen tsaf. Na bi ta da kallo lokacin da take ficewa daga cikin falon. Babbar mace ce sosai, don aƙalla za ta yi sa'ar su Umma. Ka yi magana da Aminu ne? Eh, na yi, kuma ya shaida min cewar har yanzu yana son matarsa, ba zai kuma sake ta akan wani dalili ba. Ni a gurina ta yi haƙuri kawai ta koma don 'ya'yanta. Na yi shiru ina sauraron su domin na kasa fahimtar zancen. Amma ta yi gyaran murya kana ta ɗora da faɗin, Alawiya ba za ta koma gidansa ba, matuƙar wannan matar tana ciki, sai dai ya zaɓa ko ‘yata ko kuma matarsa. Sai a lokacin ne na so magane kan zancen, duk dai akan Anta Alawiya ce da tun ɗazu ta yi shiru tamkar ruwa ya cinye ta. Ina iya jiyo ajiyar numfashin da ya sauke ya ce, "Shikenan, zan sanar da shi hakan." Haka suka ci gaba da tattaunawarsu har ya miƙe yana musu sallama zai fita. A daƙile ta ce da shi ya dawo lafiya. Haka nan ma Anta Alawiya. Alamin kam daman ba mu yi karin kumallo da shi ba. Tashi ki raka mijinki. Na tsinkayi muryar Amma a sama. Na miƙe a hankali na bayansa har ya isa wajen motarsa yana tsaye alamar shi ma ni yake jira. Ya kafe ni da idanu da hakan ya sanya ni yin ƙasa da nawa idanun ina wasa da yatsun hannuna. Ya yi murmushi tare da faɗin, "Haka aka ce miki ki zo ki sa ni a gaba ki yi shiru ki kasa cewa da ni komai? Amma ce ta ce na zo na raka ka." Ya ɗan matso kusa da ni ya sunkuyo da kansa kaɗan ta yanda tsayin mu ya daidaita da shi ya ce, "To shikenan, sallame ni in tafi." Na watsa masa idanu ya ɗage min gira yana ƙara faɗin, "Uhum, ina jin ki fa. Allah ya kiyaye hanya, ya kai ka lafiya ya kuma dawo da kai lafiya. Allah ya tsare ka da dukkan abin ƙi, ya haɗa ka da dukkan alkhairan da ke cikin wannan rana, ya azurta ka da halal, ya kuma nisanta ka da haram komai ƙanƙantarsa." Ya kasa cewa da ni komai, illa tsira min idanu da ya yi babu ko ƙiftawa. Sai da na yarfa hannuna a fuskarsa sannan ya dawo daidai yana sakin wani ƙayataccen murmushi wanda ya ƙara fito da ainihin kyawun zubin tsokakkiyar fuskar da sajensa ya kwanta ya yi lub. Na gode da wannan tarin addu'o'in naki a gare ni. Idan Allah ya dawo da ni lafiya sai na baki wani babbar tsaraba. Ya ƙare zancen yana lakace min hanci. Har ya shiga motarsa ina tsaye a wajen. Ya zuge gilashin motar yana kallo na, ya ce, "Ki matsa kar na ƙara fancala miki ruwa." Sosai furucinsa ya sanya ni sakin dariya. Na matsa gefe ya ja motar ya fice daga cikin gidan. Na sauke nannayar ajiyar zuciya, kana na koma ɓangare na na kwanta. Raina cike da kewar 'yan uwana. Ban san sanda bacci ya ɗauke ni ba, sai jin sallamar Asabe da na yi a ƙofar ɗakin ne ya farkar da ni. Na yi miƙa ina sakin salati, sannan na zo na buɗe ƙofar. Hajiya ce ta ce a zo a sanar da ke an kammala girkin rana, idan kina buƙata a shigo miki da shi. Na ƙirƙiro murmushi na dasa akan fuskata, na ce, "Sannu da ƙoƙari baba, amma a bari zuwa anjima kafin shi ɗin ya dawo sai a shigo da shi." Ta ɗan kalle ni ta ce, "Ai baya dawowa cin abincin rana, ban sani ba dai ko yanzu zai fara." Na yi saurin wayan cewa na ce, "To shi kenan, a shigo da shi ɗin iya na mutum ɗaya." Ta amsa min da to sannan ta fice. Na mayar da ƙofar na rufe ina furzar da iska daga bakina. Jin ana kwala kiran sallah ya sanya ni ɗauro alwala na gabatar da sallar azahar, sannan na ɗan caccakala abincin da Asabe ta shigo da shi. Gaba ɗaya sai nake ji na wani iri domin a gida sam ban saba cin abinci ne kaɗai ba. Wanka na yi na saka wani doguwar rigar yadin material na nufi ɓangaren Amma. Tana kan sallaya tana lazumi na tarar da ita, na zauna har ta gama muka shafa addu'ar a tare. Tana tashi na yi saurin miƙewa na naɗe sallayar na ajiye. Sai da ta zauna sannan na zauna ina yi mata sannu da hutawa ta amsa min, "Lafiya?" Tambayar da ta watsa min ya sa ciki na kaɗawa. Na ce, "Daman na zo ne ko kina buƙatar a yi miki wani abin sai na yi miki." Sai da ta ɗan yi jim sannan ta ɗauki makunnin na'urar sanyaya ɗaki da ke cikin falon ta kunna. Kana ta furta, Bana buƙatar komai, sai dai ina so na yi miki wasu tambayoyi. Na ce mata na yi alƙawarin sanar da ke dukkan gaskiyata akan dukkan tambayar da zaki yi min. Ta jinjina kai ta ce, yaushe kuka haɗu da Abdul? Na ce mata mun haɗu da shi ne a lokacin bikin Hammana, a hanya ya fancala min ruwan kwata a jikina. Tun daga lokacin yake bibiya ta har ya zo gidanmu ban sani ba. Shiru ne ya biyo bayan zancen nawa na ƙarshe. Har sai da na fara zargin ko na faɗi wani abin da bai dace ba ne, sai can ta ce da ni, iyayenki sun so haɗa ki aure da ɗan uwanki amma kika bijire kika auri zaɓin ki ko? Me yasa kika zaɓi Abdul akan wanda ya kasance jininki? Take na ji wani maiƙon zufa ya kwanta a goshina, cikina ya bada sautin ƙululu. Ta saki wani takaitaccen murmushi ta ce, kina mamakin inda na samu wannan bayanin ko? Na jijjiga kaina alamar a'a. Kana na aro jarumta na yafa wa kaina na soma faɗin ban yi mamaki ba, domin duk wasu iyaye idan ɗansu zai yi aure sukan gudanar da nasu binciken kamar yadda dangin amarya ma suke yin nasu. Ta tsura min idanu tamkar ɗan sandan da ke titsiye ɗan fashi cikin sigar son gano gaskiya. Ba na amsar tambayata, na ja dogon numfashi na fesar na ce ban zaɓi Abdulhamid akan Hamma Ahmad ba, face dama can Allah ya rubuta cewar Abdulhamid ɗin shine mijina a duniya tun kafin samuwar ruhina a bayan ƙasa. Na yi imani da cewar babu wanda yake auren matar wani, domin da Hamma Ahmad mijina ne babu wata ƙaddara da za ta haɗa ni da Abdulhamid. Shiru ta yi ba tare ta ce da ni ko kanzil ba, illa ɗauke kanta da ta yi, ta zuba idanunta ga TV da ke aiki a cikin falon. Yanda ta basar da ni tamkar ba ta saurare na, ko kuma bata san da wanzuwata a wajen ba, sai da na cire rai da samun amsa daga gare ta, kana ta farta, haka ne maganar ki. Zan sanar da ke wani abu da na ƙudurci faɗa wa dukkan matar da Abdul zai aura ya yi zaman aure da ita. Gabana ne ya ƙara faɗuwa, na dake ina gyara zamana, wanda hakan ya bata lasisin ɗaurawa da faɗin Abdulhamid a cikin ‘ya'yana shi na daban ne, don haka nake ɗaukar dukkan wani abu da ya shafe shi da muhimmanci. Ina ba shi dukkanin wata kulawa fiye ma da yanda mata za ta kula da mijinta. Ki riƙe shi hannu bibbiyu domin samun irinsa a cikin wannan zamanin abu ne mai wahalar gaske. Abin da nake son sanar da ke shine Abdulhamid ba zai zauna da mace ɗaya tal tamkar rai ba. Duk lokacin da na ga wacce ta yi min kuma hankalina ya natsu da ita, zai ƙara aure ya kawo matar cikin gidan nan. Tsabar harbawar da ƙirjina ya yi, ban san lokacin da na rintse idanuna da ƙarfi ba. Ina cije leɓe na tare da kokawa da numfashina da ya maƙale min a ƙirji. Lafiya dai? Ta sake faɗin haka, sai da na yi ƙoƙarin daidaita natsuwata sannan na ce lafiya ƙalau. To ina fatan dai kin ji abin da na faɗa ko? Na ɗaga mata kaina na ce na ji, kuma ina addu'ar Allah ya bashi ta kirki wacce za ta kula miki da shi kamar yadda kike yi. A daƙile ta amsa min da amin. Tana rufe bakinta Al'amin ya shigo falon tare da zubewa akan kujera. Ya toshe dukkan kunnuwansa da earpiece yana bin waƙar. Tashi ki je ki fara shirin tarbar mijinki. To Hajiya, a tashi lafiya. Hannu kawai ta ɗaga min na tashi na fice daga falon. Har na isa ɓangare na ina saƙa da warwara a cikin raina, yayin da maganganun nata suke min amsa kowa a cikin kunnuwana. Zubewa na yi akan gado ina mayar da numfashi a hankali, idanuna zube akan rufin ɗakin da ya zamo shamaki tsakanina da sararin samaniya. Na daɗe kwance a wajen har sai da na ji ana kiran sallar la'asar, sannan na tashi na yi alwala na zo na gabatar da sallah. Alƙur'anin da ke ajiye a saman durowar da ke gefen gadon na ɗauka na fara karantawa. Ban tashi ba har aka yi kiran sallar magariba na yi sallah. Ina naɗe sallayar na hangi shigowar motar Abdulhamid cikin gidan. Na tsaya ta jikin tagar ina kallon sa. Ya fito daga cikin motar da waya maƙale a kunnensa. Bakinsa yana motsi, wanda hakan ya tabbatar min da cewa magana yake yi, sai dai bana iya jiyo abin da yake faɗa. Sai da ya gama wayar ya juyo, na yi saurin ja da baya. A tunanina nan zai shigo, amma ina leƙawa sai na ga ya nufi ɓangaren Amma. Na sauke ƙatuwar ajiyar zuciya, ina tausar zuciyata da take cike da marmarin son ganin sa. Tuna furucin Amma na ɗazu ya sanya dukkan gaɓoɓin jikina yin sanyi. Wata zuciyar ta ce da ni, gara ma ki saba tun yanzu, domin idan yayi auren kina gani sashen wata zai shiga su kwana tare. Gwara nan wajen mahaifiyarsa ya tafi. Na danne zuciyata na shiga ban ɗaki na yi wanka tare da ɗauro alwala na fito. Na shafa mai kaɗan a jikina sannan na sanya kayana, na ɗaura hijabi na a kai na sallar isha'i. Na kuma gyara fuskata duk da baƙin fatata, amma na yi fayau da ni. Na ɗaura kallabi tare da shafa humar da Dada ta bani. Na buɗe ƙofar ɗaki zan fita muka yi kicibis da shi zai shigo. Na yi saurin ja da baya ina ba shi hanya ya shigo. Ina ɗago idanuna muka haɗa ido da shi ya kashe min ido ɗaya tare da miƙa min hannunsa. Na yi ƙasa da kaina don na fahimci abin da yake nufi. Ya rankwafo daidai kunne na ya yi min raɗa, "Kin yi kyau kamar a sace ki a gudu." Na ce da shi na gode. Na furta a hankali, ya riƙo hannuna muka zauna a bakin gado. Ya kafe ni da idanu har sai na fara tsorata da irin kallon da yake min. Na ɗage masa ido na ɗaya alamar lafiya, ya saki murmushi yana cewa, "Na kwaso gajiya sosai a wajen aiki. To bari na haɗa maka ruwa ka yi wanka ka ɗan huta." Ban jira amsarsa ba, na miƙe na shiga ban ɗaki, na haɗa masa ruwan wanka tare da ajiye masa komai na buƙata. Kafin ya fito, na ciro masa wasu kaya na ajiye masa a kan gado, na fita na koma falo ina jiransa. Jim kaɗan ya fito yana waya. Abu ɗaya na tsinta a cikin zancen kafin ya katse wayar shine ka san yadda zaka gyara gidanka tun kafin abubuwa su fi ƙarfinka. Ya katse wayar sannan ya kira Asabe a shigo mana da abinci. Har ya zauna ina bin sa da kallo, bai ce da ni ufan ba. Ya jingina kansa jikin kujera tare limshe idanunsa yana furzar da iska daga bakinsa. Na ɗan matso kusa da shi na ce, "Lafiya kuwa?" Ya ɗaga min kansa. Haka nan kawai na ji ban gamsu ba. Na ƙara faɗin, "Don Allah ka sanar da ni me ke faruwa. Idan kuma ba ni da hurumin jin abin da yake damun ka, sai na taya ka da addu'a. Allah ya warware maka matsala." Nan ma shiru yayi, ya jawo ni jikinsa na kwantar da kaina akan kafaɗarsa. Jin ana buga ƙofar falon ya sa ni tashi na je na buɗe. Asabe ce riƙe da kwandon da ta jera kuloli a ciki, na karɓa tare da yi mata sannu na shigo da shi. Har na zuzzuba abincin yana nan zaune inda na bar shi bai motsa ba. Na jawo hannunsa ya sauka na tura masa plate ɗin gabansa don tare na saka mana. A hankali yake ci kamar wanda aka yi masa dole. Na ce, "Ban san da wa ka yi waya ba, amma na tabbatar yin wayar ka ne ya jefa ka cikin wannan yanayin." Ya ajiye cokalin hannunsa yana fuskanto ni ya ce, "Mijin Anta Alawiya ne. Wallahi ina jin kunya da nauyinsa sosai, amma ta dage akan sai dai na ce masa ya aiko wa da Alawiya takardarta ko kuma ya zaɓa tsakanin ita da amaryar da ya yi." Wata iriyar haɗiya na yi wa abincin da ke bakina. Lallai Amma tana son nata kuma tana kishin su. Nata ‘yar ba za ta zauna da kishiya ba, akan hakan ta gwammace a sake ta, amma shine ne take ambata min cewar ko ba daɗe ko ba jima Abdulhamid sai ya ƙara aure, ba zai zauna da mace ɗaya ba. Sai da na cika sati 2 cif a cikin gidan, sau ɗaya na yi waya da Umma da wayarsa, na tambayi jikin Hamma Ahmad, ta ce min da sauƙi. Ban taɓa ɗaura girki ba, kullum Asabe ce ke kawo mana daga sashen Amma. Ban taɓa nuna damuwata akan hakan ba, balle na nuna masa ina son na yi girki da kaina, kamar yadda shi ma bai taɓa cewa da ni komai akan hakan ba. Na fahimci cewar duk cikin 'yan uwansa babu wanda yake son Amma da tausayinta kamar sa, baya taɓa tsallake kara idan ta ajiye. Sannan baya yin musu da ita akan dukkan abin da ta ce da shi. Idan ta kalli balbela ta ce baka ce, to binta yake yi a haka ne. Bayan gaisawa har yanzu babu wani zancen da ya taɓa shiga tsakanina da Anta Alawiya, balle kuma Al'amin. Ba sa zama inda nake balle hira da ni, tunda na zo gidan ma ba su taɓa shigowa ɓangare na ba. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.